الرحمن الرحيم وصلى الله على النبي الكريم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Za mu ci gaba da karatunmu na Jami'u Sahih na Imam Bukhari, wanda muna cikin Kitabul Jana'iz. Za mu tashi muna cikin babu qaulin Nabi sallallahu alaihi wasallama yu'adhabul mayyit bi ma'ad bika'i ahlihi alayhi. Na'am, muje.
حدثنا عبدان ومحمد قال أخبرنا عبد الله أخبرنا عاصم بن سليمان عن أبي عثمان قال حدثني أسامة بن زيد رضي الله عنهما قال أرسلت ابنة النبي صلى الله عليه وسلم إليه.
Yake cewa hadisin Abdanu da Muhammad ibn Muqatil ya ɗaga shi zuwa ga Abi Usman, yake cewa Usama bin Zaidin ya zantar da ni cewa yar shugaba sallallahu alaihi wasallama arsalat ilaihi, ta aika zuwa ga shugaba sallallahu alaihi wasallama, ita ce Ummu Kulsum, dan ba Ruqayyatu bace. Ruqayyatu kaga ita ta yi wafati a yayin shugaba sallallahu alaihi wasallama ana Badar. Na'am. Inna ibnal
إن ابنا لي قبض فأتنا.
to sai ta aika wa shugaba sallallahu alaihi wasallama cewa akwai ɗana, wato yana cikin halin wato karɓar rai, fa'atina. Sai ta nemi shugaba sallallahu alaihi wasallama da ya zo, ta ce ka zo mana ya Rasulallah.
فأتنا. فأرسل يقرئ السلام.
To sai shugaba sallallahu alaihi wasallama ya aika mata yuqri'us salama, yana karanta mata gaisuwa.
ويقول إن لله ما أخذ وله ما أعطى.
Yana sanar da ita cewa fa wato illa lillahi ma ahada, walla duk abin da Ubangiji ya karɓe shi to daman nasa ne, abin ma da ya bayar wannan nasa ne. Kamar kaga ana nuna mata dai ta dangana zuwa ga Allah, kamar ba sai an zo ba.
وكل عنده بأجل مسمى.
Kowane abu a gurin Ubangiji yana da wani lokaci wanda yake sananne da Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya kaddara masa. Yawwa, saboda haka in ya tafi yanzu lokaci ne, lokacinsa ne yayi, ake sanan mata da haka.
فلتصبر. فلتصبر ولتحتسب.
Don haka mazala ki cewa faltasbir wal tahtasib, ta yi haƙuri kuma ta nemi sakamako gurin Ubangiji, ma'ana ta dangana zuwa ga Ubangiji.
فأرسلت إليه تقسم عليه ليأتينها.
To sai dai ta kuma aika wa shugaba sallallahu alaihi wasallama kamar tana magiya zuwa gare shi, tana nuna lalle shugaba ya zo mata, tana buƙatar halartar zuwansa zuwa gare ta.
فقام ومعه سعد بن عبادة ومعاذ بن جبل.
To shugaba sallallahu alaihi wasallama sai ya tashi da shi mai ruwayar Usamatu dan Zaidan da kuma Sa'adu dan Ubada da Mu'adhu dan Jabal da Ubayy bin Ka'abi da Zaidu dan Sabit.
ومعاذ بن جبل. نعم، ورجال.
Haka nan da wasu mazaje ma daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Manzon Allah sai tafi zuwa gurin wannan ya tasa, an ce Ummu Kulsum ce.
فرفع إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم الصبي ونفسه تتقعقع.
To sai aka ɗago wa shugaba sallallahu alaihi wasallama wannan yaron, aka ɗauko masa wannan yaron, alhalin ran yaron yana kakari, ma'ana kai rai irin ya kai makogaro ɗin nan yana alamar fita.
قال حسبته أنه قال
Ya ce ya ce ina zaton ma annahu qala, shi mai ruwa ya ce ka annaha shannun, wato yadda ka san wato wata tsohuwar salka.
كأنها شن. ففاضت عيناه.
Shikenan sai idaniyar shugaba sallallahu alaihi wasallam ta dinga zubar da hawaye alaihi salatu wassalam. To nan yake nema a cikin wannan babi, yawwa, cewa idaniyarsa alaihi salatu ta zubar da hawaye. Kaga wato da a cikin babi yana akan maganar kuka ne wajen in an yi mutuwa ko, to kaga ya nuna cewa kenan yin kukan da za a dinga ƙara ana sauti ana an shiga uku an lalace, wannan ba shine aka hana idan an yi mutuwa. Amma mutum saboda tausayi ko saboda jimami ya kwaran yadda hawaye, wannan ba abu ne wanda yake mazmumi ko kuma abu wanda shari'a ba ta yadda da shi ba. Faƙala Sa'adu, Ya Rasulallah, Sa'ad ya ce, ya Rasulallah, ma haza?
قال سعد يا رسول الله، ما هذا؟
Yawwa, ma haza? Menene haka? A wata ruwa yake ce, ya Rasulallah, tabki, ana yin kuka, watan ha anil buka'i, kuma kana hani gabarin kuka. Ya zo ruwa ina tantan musulmi ce, kana yin kuka kuma tana kana hayi gabarin yin kuka ba, sai suke mamaki. Faƙala hadhihi rahmatun.
قال: هذه رحمة جعلها الله في قلوب عباده،
Sai ya ce a wannan ya ce a wannan da ko gani jin kai ne da Ubangiji ya sanya shi a cikin zuciyar bayinsa. Wa inna ma yarhamullahu, ya ce dahir dai kadai dai Ubangiji yana jin kai masu jin kai daga cikin bayinsa, wanda yake jin kai shi ma Allah zai ji kansa.
إنما يرحم الله من عباده الرحماء.
Kaga mafhumin zancen, wanda baya jin kan mutane fa shi ma Allah ba zai ji kansa ba. Yawwa. To abin da yake nema dai cewa fa fadata ainahu. Kuma shi kansa wato a cikin wannan hadisi malamai sun yi saɓani akan cewa shi wannan yaron wani yaro ne wanda aka shugaba sallallahu alaihi wasallama ya je gurin ita yasa alaihi salatu wassalam, aka ɗago yaron ransa yana kakari. Wasu daga ciki sun ce, wasu daga ciki sun ce ɗan wato Abul As bin Rabi'i ne, akwai ɗansa Aliyu. Wasu daga cikin marwaitin sun ce shi ne. To amma kuma suka ce a ba za ta yi a ce shi ba ne, saboda shi ai ya je wato kusan ma ya balaga lokacin da shugaba sallallahu alaihi wasallama aka yi fatahu Makka. Har lokacin da aka fatahu Makka ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya kuturna shi akan taguwarsa. Dan kaga wannan ku ba za a ce masa sabiyun ba ko? Yawwa. To sai wasu suka ce a akwai Abdullahi dan Usman dan Affan wanda ya samu daga Ruqayyatu. Akwai shashin malamin da suka ce to wannan shine lokacin da yayi wafati manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya dora shi akan cinyarsa, ya ce inna ma yarhamullahu min ibadihi ruhama'u. Suka ce to kowannan ne. Wasu kuma suka ce a'a, wasu ma suka ce a muhsini ne dan sai da Fadima. An sani kamar yadda Bazaru ya rawaito, ya zo a cikin ruwayar Bazaru, an sani sai da Fadima bayan Sayyidina Hassan da Sayyidina Husainu, a cikin 'ya'yanta akwai maza, akwai Muhsinu wanda shi ma ya rasu yana ƙarami. Wasu suke zaton shi ne, wasu suka ce a'a, Umamatu ce wadda shugaba sallallahu alaihi wasallama yake ɗaukanta in yana sallah, yadda ya tabbata a cikin hadisi mun yi shi ko manzo Allah yana sallah yake ɗaukanta, in zai yi sujjada sai ya ajiye ta, in ya ɗau kuma sai ya ɗauke ta ya ajiye ta a jikinsa alaihi salatu wassalam, kamar yadda zo a cikin ruwaya ta Imamu Ahmad. Wasu kuma suka ci cewa ai kuma ita Umama ta rayu ne har bayan shugaba, wanda har Sayyidina Ali kaga ya aure ta ko. To ya za a ce wancan kolin kuma wasu kuma malaman za su ce kuma malamai masu ƙarfi ina ta ma irin su Imamu Ahmad su ce Umamatu ce, duk da an ci ibnin, suka ce ai wannan wani abu ne na rawi, amma dai ita Umamatu suka ce to ai Umamatu kuma ta rayu bayan shugaba, har Sayyidina Ali ma ya aure ta da wasiyar Sayyida Fadima, tunda an sani bayan Sayyida Fadima ta yi dace wa Fati, ta yi wa Sayyidina Ali wasici da ya auri yar uwarta ko ita Umamatu. Sayyidina Ali ya aure ta, wadda tana daga cikin ma wadda ta yi masa wannan takaba. To shi sa suka ce to abin da yake mabayyanin wannan zance, wasu suka tafi akan cewa e, Umamatin ce hakan ya tabbata gare ta. To Ubangiji ne tabaraka wa ta'ala wato yi irin wani tashrifi ga janabi na Sayyidina Rasulullah. Wannan zubar hawayen manzo Allah da ya shugaba, sai Allah ya rayar da ita. Shikenan sai aka dakatar da mutuwa, Allah ya rayar da ita kuma har kuma ta rayu har zuwa bayan shugaba sallallahu alaihi wasallama. Akwai malaman da suka faɗi haka, kuma dai Allahu alam. Na'am.
الله. حدثنا عبد الله بن محمد قال: حدثنا أبو عامر قال: حدثنا فليح بن سليمان عن هلال بن علي عن أنس بن مالك رضي الله عنه قال: شهدنا بنت لرسول الله صلى الله عليه وسلم.
Na'am, ya karɓi hadisin daga Abdullahi bin Muhammad, ya ɗaga shi daga Zuwa Anas dan Malik, Allah ya kara masa yadda, Anas yake cewa mun hadaranci wato janaza ta wata ya ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Shi na aka ce ita ma Ummu Kulsumu dai, ita ce Ummu Kulsum matar Sayyidina Usmanu.
نعم.
Ƙala ya ce na'am.
قال ورسول الله صلى الله عليه وسلم جالس على القبر.
Ya ce alhalin manzala sallallahu alaihi wasallama yana zaune a gefen kabarinta inda ake haɗa mata kabari, manzala yana zaune a gefen nan.
قال فرأيت عينيه تدمعان.
Ana zai ce sai na ga idaniyansa masu alfarma sallallahu alaihi wasallama tana zubar da hawaye.
قال
Ya ce to nan ma shine mawdu'in tarjama a nan wajen. Yawa, wato ana Imam Bukhari yana so ka fahimta a cikin yadda can ya kawo abubuwan da hadisu da asar da suka hani ga barin yin kuka, cewa kukan ashe ba kowanne ba, idan ya zama zubar da hawaye ne kawai, wannan babu komai. Yawa, an yi rasuwa da yawa, za ga manyan bayan Allah nan suna yin haka da yawa, za ga an yi rasuwa sai ga suna zubar da hawaye. A yau ban manta ba sanda mummuna yayi shehi ta rasu. Yawa, da aka je makabarta ana sa ta a cikin kabari, sai na ga shehi, na kalli shehi, sai na ga na ta zubar da hawaye, yana ta zubar da hawaye. Yawa, to wannan babu komai wannan, amma mutum ya dinga kuka yana ihu na shiga uku na lalace, wannan babu kyau. Na'am.
فقال هل منكم رجل لم يقارف الليلة؟
Yake cewa shin akwai wani daga cikinku, in ji shugaba sallallahu alaihi wasallama, lan yuqarifal lailata, wanda a daren jiya bai je wa iyalansa ba?
فقال أبو طلحة أنا.
Abu Talha ya ce ana ni ne ya Rasulallah.
قال فأنزل فانزل.
Ya ce ya ce to ka shi kenan ka sauka cikin kabarinta.
قال فنزل في قبرها.
Shi kenan sai ya sauka cikin kabarin nata. Wasu kuma suka ce lan yuqarifal lailata ma'ana ba wai wanda bai je wa iyalansa ba, wanda bai yi wani zunubi jiya ba. Akwai wanda suka fassara hadisin akan haka. Yawwa, wanda bai kusanci wani zunubi a jiya ba. Abu Talha ya ce ni ne ya Rasulallah. Manzo Allah ya masa umarni, shikenan ya sauka cikin kabarinta kuma aka sanya ta a makwancinta. Na'am.
حدثنا عبدان حدثنا عبد الله أخبرنا ابن جريج قال أخبرني عبد الله بن عبيد الله بن أبي مليكة قال توفيت ابنة لعثمان رضي الله عنه بمكة.
Na'am. Yake cewa Abdullahi dan Ubaidullahi bin dan Abu Mulaika yake cewa wata ya ta Sidina Usmanu ta rasu a Maka.
نعم.
Ita ce Umma Aban.
فجئنا لنشهدها.
Ya ce sai muka zo domin mu halarci janazarta.
وحضرها ابن عمر وابن عباس رضي الله عنه.
Ya ce wannan janazar Abdullahi dan Umar ya halarto wannan janazar, wa ibn Abbas, Abdullahi dan Abbas shi ma ya halarto janazar.
وإني لجالس بينهما.
Ya ce haƙiƙa ni kuma ina zaune a tsakanin Ibn Abbas da Abdullahi ibn Umara, inji shi Abdullahi dan Ubaidullahi.
أو قال جلست إلى أحدهما.
Ko kuma a ya ce ni na zo na zauna a kusa da ɗaya daga cikinsu wannan manyan bijiman.
ثم دنا الآخر فجلس إلى جنبي.
Sannan kuma sai ɗayan da ya zo dai shi kuma sai ya zauna a gefe na, kaga dai na dai tsakaninsu dai. Ga su sahabbai, ga su manyan malamai kuma, Ibn Umar da Ibn Abbas. Na'am.
فقال عبد الله بن عمر رضي الله عنهما لعمرو بن عثمان
Ya ce to sai Abdullahi dan Umar sai ya gaya wa Amr dan Usman, dan uwan shi mamaciyar.
نعم، ألا تنهى عن البكاء؟
Ya ce yanzu lokacin to mata suna ta kuka, sai ya ce ba za ka hana mata ga barin yin kuka ba?
نعم. فإن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال إن الميت ليعذب ببكاء أهله عليه.
Ya ce bacin kasan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana faɗa cewa haƙiƙa shi mamaci ana yi masa azaba saboda kukan da ahalinsa suke yi a kansa, in ya mutu su nemi kuka nan kuma ana masa azaba, in ji Ibn Umara, kuma ya ɗaga hadisin zuwa ga shugaba.
فقال ابن عباس رضي الله عنهما قد كان عمر رضي الله عنه يقول بعد ذلك.
Na'am. To sai Abdullahi dan Abbas sai ya ce to ai daman Sayyidina Umar mahaifinka ma ya kasance yana faɗa wannan hadisin.
نعم. ثم حدث.
Daga nan kuma sai Ibn Abbas ya ci gaba da ba da labari. Kaje ahalin layi, an zo janaza kuma sai makaranta ta tashi a nan wajen. Yawwa, wato Allah ne a gabansu.
Yawa, mu ma haka a kan kuma da ka an zo mutuwa kuma a shiga bakin ciki, cikin damuwa, an shiga uku lalace. Ana zuwa wani lamarin shugaba ya tashi, a kama zancen annabi a wajen. In sha'anin ilimi ya tashi an jina a kama dama abin da ya dace a yi kenan a gurin rasuwa, a yi zancen Allah, a yi zancen annabi. Kaga da suka zo shikenan sai makaranta ta miƙe a wajen. To sai Ibnu Abbas ya ce kad kana Umar ya kulu ba'da zalika, ai da mun mahaifinka ma sai na Umar yana faɗan wannan hadisin cewa mamaci ane masa azaba da kukan da ake yi a kansa.
فقال صدرت مع عمر رضي الله عنه
To sai ba da labari ya ce ai wata rana mun dawo da Sayyidina Umar daga Makka a aikin hajji.
حتى إذا كنا بالبيداء إذا هو بركب تحت ظل سمرة،
Ya ce har sai da muka zo wani waje da ake cewa Baida'u, shi kenan fa'iza ya
هو بركب تحت ظل سمرة.
ce sai ga wani ayari a ƙarƙashin wata inuwa ta farar ƙaya.
فقال اذهب فانظر من هؤلاء الركب.
To shi kenan sai Abdullahi, sai na Umar yana amirul mu'minin ya ce wa Ibn Abbas, kai tafi ka je ka ga suya wa'ancan ayarin.
قال فنظرت فإذا صهيب.
Ya ce in ji Ibn Abbas ya ce sai na duba sai na ga ashe su Suhaibun Rumi ne.
فأخبرته،
Sai na ba shi labari da abin da sai na Umar ya ce.
فقال ادعه لي.
Sai ya ce to ka kira min shi, kira min Suhaibu.
فرجعت إلى صهيب فقلت اذهب بأمير المؤمنين.
Sai na jiyo gurin Suhaibu fakultu sai na ce, ya ce ka rutsi zuwa ga Amirul Mumina, ka tafi gurin Amirul Mumini ne yana kiranka.
فلما أصيب عمر
Ina jin wannan hajjin ne na ƙarshe wanda yana dawowa kuma abin da ya faru ya faru, ya shahada.
الله
Ya ce to falan ma usiba Umaru,
دخل صهيب يبكي يقول
lokacin da abin da ya faru ya faru ga Sayyidina Umar, yana cikin sallah aka samu wannan tsinannen banasaran nan ya je sanya masa makami a kwiɓinsa. Yawwa, to yana cikin wannan halin kafin ya cika ya koma zuwa ga Allah, sai Suhaibu ya shigo yana kuka.
نعم يقول وأخاه وصاحباه.
Yana cewa, ya ce wayo ɗan uwana, wayo abokina.
فقال عمر رضي الله عنه يا صهيب أتبكي علي؟
Sai na Umar ya ce ya Suhaibu, yanzu ni kake wa kuka? Ka ji fa mutum an caka masa wuka a gefensa, wanda za mu zo shi a cikin wannan sayin a can gaba, yadda yake cewa a lokacin da aka caka masa ma, da aka kawo masa wani abin sha kamar nono, yana sha sai aka yana fita ta gefen cikinsa. Amma wanda yake cikin wannan halin shine yake isar da wani, yake isar da sako na annabi. Ta nan zaka san sahabbai ba mutane ba ne. A haka ne dai mutane, amma kuwar ruhinsu ta sun fi ƙarfin mutum. Wani sirri ne na Allah. Sai ya ce atabki alayya, yanzu ni za ka yi kuka? Yanzu a nan wanda yake cikin wannan halin ai bai san ma halin da yake ciki ba, ciki ya bule.
وقد قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إن الميت يعذب ببعض بكاء أهله
To kaji inda yake so ya kai ka, ya ce sai na Umar ya ce bayan ka san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce haƙiƙa shi mamaci ane masa azaba da shashin kukan da ahalinsa suke yi a kansa. Wannan Ibn Abbas ya kawo ni yana faɗan cewa ai daman yadda Ibn Umar ya faɗi hadisin nan, mahaifinsa ma yana faɗar hadisin.
نعم. قال ابن عباس رضي الله عنهما
To a yayin nan da Abdullahi dan Abbas ya gama ba da labarin sai ya ce,
فلما مات عمر ذكرت ذلك لعائشة رضي الله عنها.
sai ce ya zo tarwa sai ya ce wa annahu huwa abhaka wa abka. Ya ce to ai Allah shi yake sa kuka, Ubangiji kuma shi yake dariyantar da mutum. Yawwa, kamar dai yana ganin cewa wannan hadisin dai yana da ɗan magana a kansa. Na'am, muje. Kamar yana kore abin matafiyar Ibn Umara da mahaifinsa. Na'am. To yayin da sai ya ce yayin da sai na Umar ya koma ga Allah, in ji bin Abbas ya ce sai ya zo ya ba wa sai da Aisha labarin abin da Ibn Umar ya faɗa cewa mamaci ane masa azaba da abin da ane masa azaba da kukan da ake masa.
فقالت يرحم الله عمر.
Faƙalar rahimallahu Umara, ta ce Allah sarki, Allah jikan Sayyidina Umar, in ji sayyida.
الله والله ما حدث رسول الله صلى الله عليه وسلم إن الله ليعذب المؤمن ببكاء أهله عليه.
Ta ce wallahi manzon Allah bai ba da labarin cewa mutum mumini ane masa azaba da kukan ahalinsa a kansa ba. Sai da Aisha sai ta kora wannan. Walakin
لكن رسول الله صلى الله عليه وسلم
Ta ce abin da manzon Allah ya faɗa shine inna Allah la yazidul kafira azaban bi bukai ahlihi alayhi.
لا يزيد الكافر عذابا ببكاء أهله عليه.
Ubangiji yana ƙara wa kafiri wato azaba da kukan da ake masa. In kafiri ya mutu a nemar azaba, to in an masa kuka to kuma ana da ƙara masa azaba. Amma wancan ba haka aka faɗa ba. Sai da Aisha ta yi musu idraki. Waƙalat.
وقالت حسبكم القرآن.
Ta ce to ai alƙur'ani bai ishe ku ba?
ولا تزر وازرة وزر أخرى.
Ga abin da Allah ya faɗa wala tazir waziratun wuzra ukhra, wata rai ba ta ɗaukar laifin wata rai.
قال ابن عباس رضي الله عنهما عند ذلك: والله هو أضحك وأبكى.
Na'am. To a nan sai fita wallahu wa adhaka wa abka ya faɗa haka.
قال ابن أبي مليكة:
Ibnu Abi Mulaika ya ce
والله ما قال ابن عمر رضي الله عنهما شيئا.
Ibn Umar tun daga ana Ibn Abbas yana ba shi labarin nan bai kuma cewa wani abu ba. Duk da shi wannan abin da ya faɗa shi ma ya tabbata ya ɗaga shi zuwa ga manzon Allah. Ai ka san ba zai faɗa abin da ya san bai faɗa ba, abin da shugaba bai faɗa ba, amma sai bai kuma cewa bai ce komai ba. Yawwa, to kaga wannan akwai abubuwa da yawa wato a cikin wannan hadisin. Na farko ma dai ita ruwayar abin da su malamai suka faɗa, ruwayar sai dan Aisha ba za ta tunkuce waccan labari na Ibn Umar ba. Zai iya yiwuwa ɗin labarukan ne guda biyu guda biyu. Yawwa, duk zai yiwuwa ko kuma ka ganye so in an tafi akan haka sai zama shi fassarar da Imam Bukhari yayi ya ce iza kana nauhu min sunnati, wancan din ya tabbata. Mutum muminin ane masa azaba da kukan ahalinsa a kansa, amma in ya zamo shi ya al'adanta yin kukan lokacin da yake raye ana kukan shi yake sa ma a yi. Yawwa, kuma in ana yi din baya bari. To shi sa za ga manya an kaga in an yi rasuwan an zo ana gwanka suna cewa a daina kuka. Hawaye dai wannan ayi to Allah ne lamarinsa, mutuwan nan tana kan kowa.
الله.
Na'am.
حدثنا عبد الله بن يوسف أخبرنا مالك عن عبد الله بن أبي بكر عن أبيه عن عمرة بنت عبد الرحمن أنها أخبرته أنها سمعت عائشة رضي الله عنها زوج النبي صلى الله عليه وسلم تقول.
Yace cewa hadisin Abdullahi ibn Yusuf at-Tinnisi ya daga shi zuwa ga Amratu take cewa ta ji sai dan Aisha Allah ya kara mata yadda mai ɗakin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam tana cewa hakika manzo Allah ya shuɗe ta wata bayahudiya yabki alaiha ahluha, ahalinsu su ne kuka a gare ta.
نعم. نعم. تقول إنما مر رسول الله صلى الله عليه وسلم على يهودية يبكي عليها أهلها، فقال إنهم يبكون عليها وإنها لتعذب في قبرها.
Na'am. Sai ta ce sai manzo Allah ya ce hakika su ne mata kuka, ita kuma ane mata azaba a cikin kabarinta. Yawwa, wannan ma ta faɗi wannan lokacin da aka bata labarin cewa Ibn Umar ya ce innal mayyita la yu'adhabu bi buka'i ahlihi alaihi. Sai ta ce Allah ya ji kansa, ya gafirullahu la abi Abdurrahman, amma innahu lam yakzib walakinahu nasiya aw akhda'a. Kamar yadda ya zo a ruwayan Muslimu da Muwadda, ko mun karanta shi a Muwadda haka ta faɗa. Sai ta kawo wannan hadisin cewa inna ma mar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ala yahudiyatin yabki alaiha ahluha faqal innahum la yabkuna alaiha wa innaha la tu'adhabu fi qabriha. Sai ta kawo wannan hadisi. Na'am.
حدثنا إسماعيل بن خليل حدثنا علي بن مسهر حدثنا أبو إسحاق وهو الشيباني عن أبي بردة عن أبيه قال لما أصيب عمر رضي الله عنه جعل صهيب يقول وأخاه.
Na'am. Yake cewa yayin da aka wato aka yi wa Sayyidina Umar abin da aka yi masa na sha'anin suka da aka yi masa, sai Suhaib ya haɗe na cewa wa aha.
فقال عمر: أما علمت أن النبي صلى الله عليه وسلم قال إن الميت ليعذب ببكاء أهله؟
Sai Sayyidina Umar ya ce ya ce ba ka san cewa hakika manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa shi mamaci ane masa azaba da kukan danginsa ba? Idan su ne masa kuka wannan yana sa ane masa azaba. Na'am.
باب باب ما يكره من النياحة على الميت.
Hadha babun. Babi kenan abin da aka ƙi na yin kuka akan shi mamaci.
وقال عمر رضي الله عنه:
Na'am, sai na Umar ya ce
دعوهن يبكين على أبي سليمان ما لم يكن نقع أو لقلقة.
yake yake cewa ka ƙyale su Su yi kuka akan Abu Suleiman lokacin da Abu Suleiman ya rasu, inji sai na Umar, malam ya kun naqa'un, muddin dai kukan bai zama kuka ne za a dinga iban turbaya ana zubawa a ka ba. Na'am. Aw laqlaqatun, ko kuma kukan da za a dinga daga sauti irin wadda makokiya take yi. Na'am mujin.
والنقع التراب على الرأس.
Ya ce annaƙau shi ne zuba ƙas a turaba alar ra'asi kenan.
واللقلقة الصوت.
Shi kuma kuka wanda yake mai sauti, ana ihu, ana kuka, ana an shiga uku an lalace. Yawwa, bayan Allah mutanen kirki wanda suke kan bin sunnar annabi, ba a yin mutuwa zo suna an shiga uku an lalace, ai ba a faɗa haka. Yawwa, to wanda ka san dama abin nan za a yi ne, kaga haka nan Shehu yake. Yawwa, duk wanda ya rasu sai ya ce abin da za a yi ne aka yi. Yawanci nan mu abin da muka ga shehi ma idan aka yi wafati da safe, in aka zo ana gaisuwa ana gaisuwa, in dare yayi balantana a kwana ɗaya shi ba su a yi gaisuwa, ya wuce an shiga kuma wani lamari. Shi yasa za ka ga nan wajen kusan an saba ni tintini ga malam nan an yi rasuwa a gidan nan, abubuwan da shi yake ba a fasa ba. Tintini ban taba gani an yi rasuwa wai abubuwa da ake an fasa ba. In abubuwa na addini a'a, ko karatu sai dai masu zuwa su ki zuwa, amma shi an yi kwana ɗaya to wannan ya wuce kawai kuma an sa gaba. An banta ba har yau rasuwan mummuna shi ma nan akwai zikiri da ake na shekara kusan 30 da ake na bayan magariba. Kenan an rasu sai shi ya ji shuru a rana. Yace hannu shuru, aka ce ai saboda rasuwa. Ya ce rasuwa, ya ce abin da za ne an riga an yi kuma. Kaji bayan Allah. Wato amma da wani abin kuma zai ga mukami ne, wani abin kai ba za ka iya yi ba. Wata rasuwa in tema wani naushin, ai baka san za ka shiga wani halin ba, sai dai wani kwatanta dai irin bin wannan sunna. Yadda ka ga Shehu ya taɓa ga yake cewa akwai wani jikansa yayin sumun tare ne lubbin lubbi. Ya ce Shehu shi ya reni yaron a nan, amma duk ba mu san shi ba kafin a haife mu. Shehu ya ce ina son yaron, ya ce na shaƙu da yaron sosai. Lokaci ɗaya sai yaron ya mutu. Shehu ke cewa wata rana sai na tafi can lokon Zaria gidan sumun tari. Ya ce da na je, ya ce sai aka ɗauko mu, sai na ga rigar yaron. Ya ce sai na tuna irin yadda nake jin yaron nan. Shi ya ce to tun daga sannan na ce oh dama haka ɗa yake. Ya ce daga yau babu wani abu da zai kuma shiga cikin zuciyar, babu. Ya ce babu kuma wani abu a cikin zuciyar. Duk da kuma wannan san ɗan abu ne wanda yake kan daidai. Yanzu makaranta a cikin hadisi ko yawwa, in an ba mutuwa ka nuna damuwa ga duk wannan abin nan, amma kuma saboda wata irin azama tasu ta bayan Allah zai to wani abu kuma ya daina fadawa cikin zuciya. Allah ba mu albarkacin su. Mu ƙara sababin.
نعم. حدثنا أبو نعيم قال حدثنا سعيد بن عبيد عن علي بن ربيعة عن المغيرة رضي الله عنه قال:
Daga Mugiratu dan Shu'ba Allah ya ƙara masa yadda yake cewa
سمعت النبي صلى الله عليه وسلم يقول:
na ji shugaba sallallahu alaihi wasallama yana cewa
إن كذبا علي ليس ككذب على أحد.
ya ce mutum ya min ƙarya bai zamo daidai kamar yin ƙarya akan wani ba. Shi shugaban an masa ƙarya wuta za a je, saɓanin wani. Yawa, wannan hadisi ne wanda yake mutawatiri, kusan sahabbai sun kai kusan 70 da suka rawaiti wannan hadisin.
من كذب علي متعمدا فليتبوأ مقعده من النار.
Ya ce duk wanda ya min ƙarya to ya ta wajen zama a wuta.
سمعت النبي صلى الله عليه وسلم يقول:
To aga sai da ya faɗa don san cewa abin da zai faɗa ba ƙarya zai ba. Na ji shugaba yana cewa man niha alaihi, duk wanda aka yi masa kuka bayan ya mutu to za a azabta shi da abin da aka yi masa kuka a kansa.
نيح عليه ما نيح عليه.
Ma'ana an ma kuka, wannan kukan zai zama sababin yi masa azaba. To kaga kamar wannan ruwaya ta ƙarfafa hadisin su Ibnu Umar ko? To sai mu ɗauke shi akan dai yadda Imam Bukhari ya ce idza kana nauhu min sunnatihi. Na'am.
حدثنا عبدان قال أخبرني أبي عن شعبة عن قتادة عن سعيد بن المسيب عن ابن عمر عن أبي رضي الله عنهما عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: الميت يعذب في قبره بما نيح عليه.
Mhm. Ya ce shi mamaci ane masa azaba a kabarinsa da abin da aka yi masa kuka a kansa.
تابعه عبد الأعلى.
Ya bi shi a cikin wannan ruwayar.
حدثنا يزيد بن زريع قال حدثنا سعيد حدثنا قتادة وقال آدم عن شعبة الميت يعذب ببكاء الحي عليه.
Yake cewa da ruwaya basu basarawa ne. Yake cewa da Qatadatu ya ce haddasana qala Adamu, Adam ya ce an Shu'ubata daga Shu'uba, almayyitu shi mamaci yu'azzaba ana azabta shi bi buka il hayya alaihi. Na'am, alhamdulillah.